We have other alternative. Jira kaɗan.
Waya ba caji.
Ina zuwa. Bara sa muku 48 megapixel.
Rajim, bismillahir rahmanir rahim. A wannan ƙungiya ba ƙungiya bace, forum ne na 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda suka daɗe aka kafa jam'iyyar APC da su. Kuma suna na Yusuf Ahmed, wanda aka sani da PSP, wanda aka ba riko na shugabanci na wannan forum na APC a gyara. Ka san ita kalma a gyara, wanda dai hidi maka ita baka da masoyi kamar shi. Kila zaka iya ganin kuskuren ka baka gan shi ba, wasu su hango maka. To wannan shine dalilin da yasa muka yadda muka haɗu muka haɗa wannan forum wanda ya shahi baki ɗaya jihar Katsina, wanda kuma duka duk wanda ka gani a ciki kasan da shi aka yi wahalar APC. Ba kuma mun kawo wannan forum ba ne don mu ci mutuncin wani ko don mu zagi wani. Mun kawo shi ne don mu ankarar da ita gwamnati da kuma jami'an gwamnati irin abubuwan da ake yi da wanda muke jiwowa, tunda mu kama kunne ne nasu ko ido. Muna ganin masu, muna jiyo masu, ko muke shiga jama'a muna jin duk abin da ake yi, banda mu da kanmu da muka zo aka kawo jam'iyyar APC da mu. Wannan shine dalilin mu na ƙoƙari mu ga mun zakulo mutane, saboda ƙorafe-ƙorafen da ake ta yi sun yi yawa da jam'iyyar mu ta APC, imma ga taimakon mutanen da suka yi wahala, imma irin abubuwan da ake yi na shugabanci wanda ba za mu so mu bayyana shi ba baki ɗaya a nan, tunda mun kaddamar da ƙungiya ne a yanzu. Za mu ci gaba da zakulo irin waɗannan abubuwan da in ta kama za mu iya zuwa mu iske gwamnati mu gaya mata ga dalilan da ya sa muka kawo wannan abun, kuma ga irin abubuwan da muka ji wanda za su daidai da abin da ya kamata su kalla, su diba shi, su gani, su gyara. Ko mun daɗi ya daɗi bai wuce inuwar makogwaro ba, da a Hausance wata karin magana da ake cewa inuwar makogwaro mine ne. To wannan mu taya su muke yi hidiman nan ta siyasa su samu shugabanci da cikin mu nan ba ɗan takara, amma kullum cikin mutane muke kuma muna jin ƙorafe-ƙorafen da ake. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin tunani da muka yi wanda kuma muka ga ya dace mu yi wannan forum ɗin, wanda kuma ina tabbatar ma al'ummar jihar Katsina wannan forum ya kara da baki ɗaya jihar Katsina. Muna da shugabanci a ko'ina insha Allahu. Wannan zama ne na farko wanda muka fara yi yanzu a yau 2 ga watan 8. Saboda haka wannan shine ɗan dalilin mu kaɗan daga cikin dalilan da ya sa muka kafa wannan forum ɗin na APC a gyara.
Menene ƙorafin ku?
To, jani kamar yadda ka yi tambaya, na hiɗi ma ƙorafin mu, ba mu so jam'iyyar APC ta samu matsala, so muke ta ci zaɓe. Shi sa muka ce a gyara. Wasu zaka ji sun ce pressure, wasu su ce mene ne, amma mu muka ce a gyara. To kaga wanda ya ce ko ka gyara ya ga matsalolin kenan, wanda ba mu son mu hidda mu 'yan jarida matsalolin. In muka hidda mu 'yan jarida matsalolin, mun buɗe gidanmu kenan, an ɗaga mutan mu za a ji wari. To shi sanya muka dai alert ɗin gwamnati cewa mu tabbatar mata da kwai matsalolin. In ba a gaya masu, mu muna iya gaya masu gaba da gaba. Ba mu da hanya ko source na mu je mu gaya masu kai tsaye ne. To yasa muka ga bari mu haɗa wannan ɗin. Wannan kuma ya samo asali da irin yadda muke jin ƙorafe-ƙorafe kamar da na hiɗi, cewa mu duk inda muka zanna mu ma'abuta ne, 'yan siyasa ne, ma'abuta zama cikin jama'a kowane wuri da majalisu da kuma hudda da ƙungiyoyi da waye. Saboda haka duk wanda ya gama ya sani mu mutane ne masu shiga jama'a. Saboda haka dole mu ji abin da ake cewa. Mai yawancin waɗanda ke tare da 'yan gwamnatin da mun fahimci ba su gaya masa gaskiya, kawai suna zama ne ana ce masu ai ta zuga masu mulki, dan giwa jikan toro waye dan waye dan jikan damusa. To mu ba wannan ta kawo mu APC ba, mun zo a yi abin da ya kamata ne. An kawo APC bisa mai kyakkyawan manufa mai kyau ta a kawo tsaro, a ciyar da matasa, a ba su aikin yi, a ciyar da matasa gaba, a ciyar da ƙasa da jihar Katsina gaba. To duka an yi bakin ƙoƙari, amma dai muna ganin kamar an zo wani layi da muna ganin cewa ya kamata mu ankaras da irin 'yan matsalolin da ke akwai. To wannan shine ya sa muka ga ya kamata mu haɗa wannan forum, kuma da shawarwarin kowa da yarda da juna muka haɗa wannan forum ɗin. Kuma Allah da za mu ci gaba da struggle kan abubuwan da muke ganin na waɗanda ba su ke ganin sun saba ko suna ba daidai ba. Daidai dama mulki ba yiwuwa ka ce na ta daidai 100%. To, ai ita dama siyasa haka take, ko kuma sabgar struggle, ko sabgar ƙungiya, ko sabgar ka gaya mutum gaskiya. Za a ce ɗaukar nauyin mu ake, amma ai duk da ɗaukar nauyin mu aka yi muka yi jam'iyyar APC tun daga 2015 da aka kawo ta, wasu mu nan musamman mu duk wanda ya gani nan tun daga NPP ake taya da shi. Ana hidiman nan kuma bai gajiya ba har aka zo aka yi maja aka haɗu 2015. Kaga ai magana a ce ana ɗaukar nauyin mu, wannan magana ce ta wadda baka iya raba mutane da maganganu. Ko mu ma ai kaga ba lalle duka abin da muke zargi A ce duka ne gaskiya ba, amma da wanda ke gaskiya wanda kuma za su da sun ji mun hidi sun san da kwai.
Kamar me?
A to wannan ai na gaya maka za mu silin wannan magana wadda ba za mu hide ta ga 'yan jarida ba, za mu hide ta inda ya kamata. Dan ma ya kamata, amma dai muna alert ne. Ka san kana alert sai an je banki an sa ATM an ga kuɗin sun hito, sannan sai a tabbatar alert ɗinka ya tabbata. To wannan shine.
Kenan dai kuna
Kasantuwa dai wannan tafiya akwai mukamai daban-daban. Bayan da shi shugaban ya gama bayanin shi, a halin yanzu kuma za mu je malami na gaba. Muna son mu ji sunan shi, kuma muna son mu ji shi kuma a wannan tafiya wani mukami gare shi.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana kuma Nura Aliyu Batsari, kuma ni ne sakatare na jiha, wato na riko na ita wannan forum na APC a gyara.
Mun ji jawabin shugaba, mun sani ba kowane ƙarin haske za ka yi dangane da jawabin da shugaba ya yi.
To kamar yadda ciyaman na riko ya bayani, a gaskiya mu muna ƙaunar APC ne, shi yasa muka zo muka yi wannan forum ɗin. Saboda mi? Saboda ba mu da jam'iyyar da ta wuce ta, shi yasa muka yi forum domin kira ga shugabanni don su gyara. Akwai ƙalubale, musamman ko 'yan jarida ne da sauran al'ummar da ke sauraron mu sun san cewa APC tana da ƙalubale babba a gabanta, duba da yawan alƙawarluka da aka yi ba a cika su ba. So muna kallon cewa ya kama lokaci yayi da za mu ajiye bambaɗanci da kuma wani ƙungiye-ƙungiye, mu hito mu gaya ma gwamnati gaskiya ko mu gaya ma sauran 'yan takara gaskiya. Idan ka kalli abin alƙawarlukan da aka yi, na farko an ce za a taimaki matasa. Yau matasan nan aka kama ɓarayi, ko 'yan jarida ne muka je briefing, za ku ga cewa da yawan su kashi 70 ko 80 cikin 100 matasa ne. Me ya kawo haka? Saboda babu aikin yi. Idan ma an hiddo aikin za a ɗauka, sai ka ga cewa ana ɗaukar 'ya'yan mowa ana ware 'ya'yan bora, kuma dukkan mu 'yan jiha ne, kuma duk ɗaya muke. So wannan ita ce matsala ta farko. Ka ba matashi abin yi, matashi zai zama ya addabe ka, ya addabi sauran al'umma da yake rayuwa cikin su. Sannan idan ka kalli 'yan siyasa wanda suka bauta ma ita gwamnati, da yawan su an wance kalar da su, an ƙyale su, ba a komi da su. Musamman ma yanzu wannan halin da muke ciki, za ka ga ana ta hita. Abun kunya, abun mamaki, shi mai girma gwamna har mai ba shawara ke gare shi kan harkokin siyasa, amma abun mamaki bai ka taba ganin shi ya je gidan wani ba dan ya ba shi haƙuri, ko kuma a ce wani ai wani ya fita, a je a lalabe shi. Wannan naƙasu ne da lalacewa irin ta siyasa. Mu kuma ga cewa gwamna bai ba mu wani responsibility ba na wani mukami, to amma mu mun hidu wanda ya ba mukami ƙaunar APC, domin da yawan su da ya ba mukamin shigowa suka yi suka dadda mu cikin ta. In ta tarwace su dihi ta za su suke su nemi dama sun mai da abin business. Mu kuma ba mu da kamar APC, shi za mu kai muka ce a gyara. Kuma kamar yadda ciyaman ya bayani, duk mutumin da aka ce mai gyara, ai ƙaunar shi ake, son shi ake. In ba mai ƙaunar ka, ba mai cewa ka gyara kayanka.
In an ƙi gyarawa, wani mataki za ku ɗauka na gaba?
A'a, to za mu ɗauki mataki irin na siyasa, tunda ai siyasa ce aka yi magana, ko ba haka ba? Mu dai muna magana a gyara. Dan saboda haka akwai ƙalubale da dama wanda yau kuna kallo cewa abun da muke kira ga shi kanshi mai girma gona na kusa da shi ya kamata su riƙa gaya mishi gaskiya. Yau sai ga an je an kai hari wuri kaza, ya kamata a ce kamun kowa ya je gwamna ya je wurin, kamar yadda wani gwamna ke na jihar Borno. A gani wanda wannan abin zai kara mutane karsashi na san ita kanta jam'iyya. Shugabancin jam'iyya, yau in ka je ofishin jam'iyya za ka tadda yadda kasan kowai ba kowa, wanda ya kamata a ce ciyaman kullum zai hito ya je ofishin jam'iyya ya zauna don daga martaba da mutuncin siyasa. Sai ka nemo 500,000 ta he maka sauƙi, san inda ake zama baka san inda ake son.
Sai ka buga mai waya.
A to in ka buga mai waya bai doka, ko in ka kira ba zai ɗauka ba, in ka mai tasbai ma rufula. To duk irin wannan su ne matsaloli na siyasa. Kuma siyasa ba a yi ta ba ne dan a riƙa yin waya, an yi ta ne a riƙa haɗuwa gaba da gaba dan a riƙa tattauna matsalolin da suke cikin gida. Kila in ka kira zan iya gaya matsala abin da ya shafi karamar hukuma ta taɓa. Kila in ka kira ɗin liman zai gaya maka matsalar ta shafi Huntuwa, ko ba haka ba? In ka kira PSB zai iya gaya maka matsalar kanke misali. To duk irin wannan matsalolin su ne abin da ake so a zauna a round table conference a gaya ma juna gaskiya. Domin me? Domin aka gyara, su da suke sama mukaman sun yi mu jin daɗi, saboda idan aka rasa mukaman mu dama ba mu saba da jin daɗin ba. Amma idan aka gyara, za mu yi alfahari cewa ai jam'iyyar da na kawo a mazaɓata ta Mallamawa, na duk mutumin da ke wurin na bashi katin ta ya bani ₦100 a 2014. Da nan na koma 2018 muka je muka sabunta masa rijista, lokacin muna da gwamnati aka yi kyauta. In na koma na ce masa ta yi gada flyover, ai za su ce abin kirki ne. In na koma na ce ta yi ƙoƙari wurin tallafa ma 'yan gudun hijira da magance tsaro, an kama wani, an kama wani wanda suke informa ne da sauransu, ai kaga abin jin daɗi ne. Amma yanzu in na koma da wace talla zan ta yi? Ai kaga ban da abin zan gaya ma al'umma ta. To saboda haka shi yasa muka yi to mu matasa ne jajirtacce, kuma mu 'yan jam'iyya ne, kuma hidimta mata muka, kuma cikin hidimta mata muke, kuma hidima ce babu wanda ya sa mu ga cewa ya kamata, saboda mu da kake kallon mu na mikiya ce mai hangen nesa.
Assalamu alaikum. Sunana Aisha Abdu Mashi. Cikakkiyar 'yar jam'iyyar APC ce, kuma da mu aka kafa jam'iyyun, da mu aka yi kamfen, da mu aka ci zaɓe. Dalilin da ya sa muka ƙirƙiri wannan forum ɗin shine ba a taimaki mata da matasa ba. Shi ya sanya muna so gwamnati ta yi gyara a cikin jam'iyyar APC, waɗanda suka sha wahalar daban, waɗanda aka saka mawa daban. Mutane na ta faɗi, zaɓe ne muke tunkara na 2023 in Allah ya kai mu.
Kuma ba a shuka irin gyaɗa a je girbar dawa. Abinda duk mutum ya shuka shi zai girba. Shi ya sanya maka ankarar da mai girma gwamna wannan jam'iyyar APC, abubuwan da ake ta yi mata kiraye-kiraye ba ta iya cin zaɓe 2023. Domin abun baya mamu daɗi a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyya masu kishin jam'iyya. Shi ya sanya muka ƙirƙiri wannan forum ɗin don a yi gyara, a saka ma mutane, musamman ma mata da matasa waɗanda suka sha wahalar wannan tafiya. Assalamu alaikum.
To sai ku jira za group photograph.